Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 11.
Ai yanzu dai duk wani jira da damuwar rashin mashinshini ta ƙare in Allah ya yarda. Ka yi haƙuri, shi aure lokaci ne. Babu mamaki yanzu ne lokacin ta ya zo. Yanzu dai ya kake ganin za a bullo wa lamarin? Ya yi shiru yana jujjuya sunayen samarin da Zulai ta faɗa ma Inaya sun taɓa mata magana suna son ta a zuciyarsa. Ganin dusu ukun babu wanda ba nagartacce ba, ya sa ya ce to yanzu dai ina ganin a aika a tuntuɓe su ɗaya bayan ɗaya, tunda dukkansu sun fito ne daga nagartattun gidaje. Kuma a fahimta ta da ɗan gajeren sanin da na yi musu, yara ne masu kyawawan halaye. Ko ma dai yaya ne, magana aure ta wuce wasa. Duk wanda na samu tsayayyen magana har yanzu yana son ta, to dole in ƙara faɗaɗa bincike don gudun kitso da kwarkwata. Haka ne kam, to Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Inaya ta yi addu'a fuskarta da bayyanannen farin ciki. Kamar yadda Baffa ya wa Inaya alƙawari, tun a daren ranar ya naɗa wakilai ya tura su gurin Khalilu, ɗaya daga cikin samarin da Zulaika ta ambata ya taɓa furta yana santa. Amma cikin hukuncin Allah, bayan gama sauraron jawabin wakilin, kai tsaye faɗa masa a yanzu dai kam akwai wacce yake so, har ma an kai kuɗin na gani ina so gidan su yarinya. Tsahara ce ‘yar gidan Malam Isiya. A yi haƙuri, sai dai in yi wa Zulai fatan alkhairi da kuma a da Allah ya haɗa ta da wanda ya fi ni. Haka wakilan Baffa suka bar gurinsa jiki a sanyaye. Su kuwa sauran samarin biyu Yusufa da Sani, da farko duk sun amince har lokacin suna son ta, amma daga baya ba tare da sanin me ya faru ba, daga gidajensa aka aike wa Baffa wakilai ɗauke da saƙon ya yi haƙuri. Zancen soyayya ma ba zai yiwu ba, balle har a kai ga magana aure a tsakaninsu. Ba kuma tare da sun faɗi wani ƙwaƙƙwaran dalili zai gamsar da Baffan dalilin fasawar tasu ba. Ran shi a ɓace shiga cikin gida ya huce haushin shi akan Zulai ta hanyar yi mata wankin babban bargo, sannan ya wuce turakarsa ya bata a tsakar gidan tana kuka. Kasancewar zancen duniya da baya ɓuya, balle kuma a ƙauye irin Faƙo da ya kasance ƙaramin gari. Sai ga zancen bibiyar samarin Zulai ya fasu. Shi madantin kafin ma a aika mishi ya bayyana da kanshi. A cewarsa ya daɗe yana son ta, amma ganin yadda ta ƙare tsakaninta da abokin shi Khalilu ya sa bai taɓa yunƙurin faɗa mata ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ya samu karɓuwa a cikin gidan su Zulai. Amma gare ta, ba yabo ba fallasa, saboda dalilai mabambanta. Dalili na farko shine, Mudan yana da mata. Duk da a shekaru, Mudan ɗin bai haura shekaru 25 a duniya ba. Yana da mata ɗaya da 'ya'yan shi uku. Auren miji mai mata kuwa abu ne da Zulaika bata taɓa tsammanin yin shi ba. Dalili na biyu kuma shine, matar Mudan mai suna Yohanasu. Don a wancan lokacin kasancewar Zulai mai tsawon ƙafa ce, duk da Yaha ta girme mata da shekaru 2, sun yi zaman 'yan matanci da juna. Don a wancan lokacin jininsu bai taɓa haɗuwa da na Yaha ba, dukansu ba su da haƙuri kamar zawayi. Yohanasu akwai bala'in son girma, ita kuma Zulai akwai ta da raini, musamman ga babbar da ta zubar da girmanta. To ita kuma Yaha akwai shiga abin da babu ruwanta, ga masifa da bala'i kamar ruwan shanta. Duk yawan taron jama'a ba ta kunya ta kwaɓe mayafi su dambatu da wacce ta shiga hanyarta. Allah dai ya kiyaye, duk wannan rashin jituwar tasu, har Yaha ta yi aure Zulai bata taɓa bata damar da za su ba hammata iska ba, saboda ita kura ce, ga tsoro gaban tsoro. Akwai dai baki kamar me, amma da an zo batun dambe yanzu za a neme ta a rasa. Sam ta tsani abin da zai sa ta haɗa jiki da wata in dai ba an shammace ta ba. Dalili na uku kuma shine, shi kanshi Mudan ɗin a halayen shi mutum ne mai tsananin iko da rashin haƙuri. Da shi da matarsa kamar an duba halayyarsu ne aka haɗa su aure. Amma kuma wani ikon Allah suna zaman lafiya sosai, domin ya ta iya bi da halayen shi. Waɗannan dalilai uku su suka haɗu suka sa duk da zancen Mudan da ya shiga gidan sa'auta ba ta ɗauke shi a wani kayan gabas ba. Haka take ta jan shi da daɗi babu daɗi har zuwa sanda aka tsaye da ranar aure a tsakaninsu. A lokacin ne ta ɗan nutsar da hankalinta guri ɗaya ta fara ɗaukar shi da daraja. A lokacin kuma sai Yohanasu ta sako ta a gaba da saƙonnin tanadin da ta yi mata na masifa da bala'i kala daban-daban matuƙar ta yi kuskuren auren mijinta. Ashe tun fara neman auren yana yi a ɓoye ne bai faɗa mata ba, kuma ‘yan uwa da mutanen gari ba a samu wanda ya tsegunta mata halin da ake ciki ba, har sai da aka tsaye da rana sannan ta san halin da ake ciki. Wannan tashin hankali da matsanancin kishin da ya ta ɗora a ranta shi ya taso mata da naƙuda gadan-gadan. Lokacin haihuwarta bata kai ga yi ba. Ga mummunar ɗabi'ar mutanen ƙauye ta rashin wayewa da zuwa asibiti, musamman idan naƙuda ta taso.
Wannan dalili ya sa ta sha baƙar wahala, kamar ba za ta kai ba a hannun ungozoma ta gargajiya kafin aka kwashe ta zuwa asibiti. Kuma cikin hukuncin Allah, duk da asibitin babu wasu ƙwararrun likitoci ko malaman jinya, ana zuwa bata cika awa 3 ba ta haifi ɗanta namiji. Wannan haihuwa ta zo wa Mudi ne da iyayensa da ita kanta Yaha da wani gagarumin farin ciki da ba su taɓa tsammani ba. Na ɗaya, saboda duk 'ya'yansu uku da Yaha ta haifa mata ne. Na biyu kuma a ranar ne ya kai amfanin gonarsa kasuwa suka yi gagarumin tsadar da ba su taɓa yi ba. Kuma a ranar ne ya samu nasarar siyan mota Golf wacce ya daɗe yana buri, Allah bai nufa ba sai a wannan rana. Waɗannan dalilai su suka tattaru suka sa yake ɗaukar haihuwar nan da wani irin girma da ƙima kamar ba a taɓa mishi haihuwa ba. Shukuranu shi ne sunan da yake kiran yaron da shi ta ma kafin ranar raɗin suna ta zo, saboda a ganinsa da waɗannan alkhairai sun zo ne ta dalilin haihuwarsa. Don a washe garin ranar da aka yi haihuwa ya fara yi wa Zulaika nacin ta je ta yi mai Yohanasu barka, wacce aka sallamo ta daga asibiti bayan ta kwana ta yi ne. Amma haka ta yi ta mishi yawo da hankali har dai rana ta biyar da aka yi haihuwa, inda ta fito keke da keke ta faɗa mishi ba za ta ji ba. Shi kuma ya sha alwashi, sannan ya rantse da girman Allah idan bata je wa Yaha barka ba, ba zai aure ta ba. Zai gwada mata ya fi ta ɗanyen kai. Tun da ya fito ya tozali da Baffa, nan take yanayin fuskarsa ya canza daga farin ciki da ya fito da shi zuwa ba yabo ba fallasa. "Au Baffa, kai ne da safen nan?" Ya faɗi yana ɗan ciccijewa. Duk da ganin yadda ya canza fuska farar ɗaya daga ganin shi, bai hana Baffa faɗaɗa tasa fuskar da murmushi ba. "Assalamu alaikum," ya mishi cikakkiyar sallama haɗi da miƙa Mudan ɗin hannu. A kunyace ɗan kawar da fuska yana so saƙiya, sai kuma ya ɗan duka ƙasa a ladabce ya fara gaida Baffan, ba tare da ya mayar mishi da hannu kamar yadda Baffan ya buƙata ba. Bayan musaya gaisuwa a tsakaninsu da tambayar lafiyar masu jego, ɗan shiru ya ratsa tsakaninsu. Can kuma sai Baffan ya karya shirin da cewa jiya na da daddare nake jin wasu zantuka na shirme daga bakin Zulai. Amma kasancewa kai ne namiji mafi girma a kanta, ban ɗauki maganganun nata da muhimmanci ba. Sai ma faɗa da na mata, na miƙa mata laifin gaba ɗaya, duk da ban san cikakken bayanin abin da ya faru ba. Domin a ƙa'ida shari'a ba ta yiwuwa ta jan ɓangare ɗaya. Wannan dalili ya sa na yi sammakon zuwa jan abin da ya faru, sannan in baka haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri. Ka san Zulai yarinya ce har yanzu, akwai ƙuruciya a kanta. Shekarunta 18 ne kake kiranta da yarinya, Baffa? Ya katse shi da faɗin hakan yana ƙara ɗaure fuska. Shi dai Baffa bai sake cewa komai ba. Tun da ya katse shi, sai kawai ya saka mashi ragaman magana ya tsaya yana sauraron shi. Lura da hakan da Mudanye ya sa ya naɗe hannayensa a ƙirji, idanunsa na kallon gefe. Ya ci gaba da sakin duk irin maganganun da suka zo bakinsa. In dai za mu faɗa kanmu gaskiya, babu wata ƙuruciya a jikin Zulai. Yarinyar da dusa aninta sun tara ‘ya'ya huɗu biyar, ita ake kira ƙuruciya? Tsabar raini ne kawai da iskanci. Kuma dama tun farko an faɗa min. Ta riga ta riƙa ta gandare a gidansu. Ko na aure ta ba za ta taɓa jin magana ta ba. Sannan kuma tana ji da kanta dan yayanta yana da kuɗi tana zuwa Abuja. Ita gani take tafi ƙarfin mazajen ƙauyen nan. Kuma tana ganin duk 'yan matan ƙauyen nan ita kaɗai ce ta samu nasarar gama sakandare. Tana takama da boko. Shi yasa take jin ita ɗin ta kai wata shegiya. Bayan abin da ya faru jiya, ni gaskiya na riga da na yanke ma kaina shawara. Tunda dai ita fitsararriya ce, ni da zan aure ta ma tun yanzu ban isa in bata umarni ta aikata cikin daɗin rai ba. To ina ga mun yi aure? Kana ganin ni da hankali na zan yarda na auri macen da take min gani gani ne? Ita fa a yadda na lura da ita, gani take kamar alfarma ta min idan ta aure ni. Don haka gaskiya sai dai ku yi haƙuri ba fa. A'a, a'a Mudassiru. Don Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Kar ka ce ka fasa aurenta don Allah. Na ɗauki alƙawarin zan mata faɗa sosai. Idan ta kama da duka ma wallahi zan haɗa mata da shi. In Allah ya da ba za ta sake ƙin bin umarninka ba. Ka yi haƙuri don Allah. Baffa ya faɗi maganganun cikin tashin hankali. Idanunsa sun kaɗa lokaci ɗaya sun yi ja saboda tsananin tashin hankali da damuwa. Duk da maganganun Mudan ɗin sun ƙona masa zuciya, musamman inda ya kira Zulai da shegiya, amma zai iya shanya fiye da hakan akan dai a ce ya fasa auren Zulai. A cikin waɗannan ƙidayayyun kwanakin da suka rage ya aurar da ita. Wannan dalili yasa bai tsaya tunkarar iyayen Mudan ba, tunda shi ne mai aure, kuma shi Mudan ɗin ba yaro ba ne tunda har ya tara iyali. Sannan bai tsaya turo ɗaya daga cikin 'yan uwansa gurin Mudan ɗin ba, ya zo da kansa. Zuwa da kai ai ya fi saƙo. Kuma yadda zai ƙasƙantar da kai ya ba Mudan ɗin haƙuri, ya san ba lalle ne 'yan uwansa su yi irin hakan ba. Ɗayan shiru Mudan yana ciccijewa yana wani hura hanci, irin a dole fa shi ɗin nan an takura shi. Kamar ba zai tanka ba, amma kuma wani tunani da ya sa shi cewa Baffa, ni fa gaskiya na gama magana. Amma tunda ka ce za ka mata faɗa, zan je in yi shawara.
Duk yadda ake ciki zuwa yamma ko gobe za ka ji ni. Na barka lafiya, a gaida iyali. Yana gama faɗin haka da saurin gaske ya wuce ya bar Baffa a gurin, don ma kada ya sake tare shi da wasu kalaman magiya da ban haƙuri da yake jin babu abin da za su canza. Matuƙar Zulai bata sauke girman kanta, ta je ta yi wa Hanisu barka haihuwa yau ko gobe ba. Haka Baffa ya bar ƙofar gidan mudan jikinsa a sanye. Jan ƙafafunsa yake ta yi hankali tashe har Allah ya sa ya isa gida lafiya. Saboda tsananin damuwa, da yadda Inna yake ta bin shi da kallon tuhuma, ya kasa sanar da ita yadda suka yi. Ya bari ne tukuna sai ya ji tsayayyen magana daga bakin shi mudan ɗin. Ita kuma Inna saboda tsananin ladabi da biyayya irin nata, ta kasa ta tsiye shi ta tambaye shi yadda suka yi. Sai kawai ta kawo ido ta zuba masa tana ci gaba da addu'ar tabbatuwa auren kamar yadda aka saka mishi rana.
Dan safe har yamma babu wani ƙwaƙwaran saƙo da Baffa ya samu daga mudan ko wakilansa. Tsananin tashin hankali da damuwa ya sa ya kasa faɗa ‘yan uwansa halin da ake ciki. Idan ya kalli Zulaika da ita ma tun bayan abin da ya faru jiya, san ba ta cikin walwala, sai ya ji kamar zai sa kuka. Ya sani ko Zulai ta ƙi Allah a wannan gaɓar da bikinta ya zo dab, ba za ta taɓa so a ce an fasa bikin ba. Kwanakin baya da kunnensa ya ji hirar Zulan da yayarta Balira. Tana faɗa mata ita kanta ta fi so a ce yau gashi ta yi aure, amma tun da mijin bai zo ba, ya za ta yi da ranta? Wallahi Anti Balira, ko da kuke ganin kamar bana damuwa, ina damuwa fa. Amma ya na iya da abin da ya gagari tuwo, in ji kishiyar ƙonanniya. Mudan da kuke ganin kamar ina wulaƙanta shi saboda kai ya aure ni, ina da dalilai da dama da nake ganin ba mu dace da juna da shi ba. Amma ya zan yi, tunda babu wanda ya fito neman aure na bayan shi? Haka nan zan aure shi. Ni dai ina ta addu'a idan aurensa alkhairi ne a gare ni Allah ya tabbatar da shi. A lokacin da ya ji waɗannan maganganu, a zauren gidan ne, ta yi wa yaya Balirar rakiya za ta koma gidanta, shi kuma ya sako kai zai shiga gidan. Da ya ji magana da suke sai ya tsaya ya saurara. Da la'asariya liƙis yana zaune a cikin turakarsa, ya ƙwalla ma Biliya ɗaya daga cikin ƙananan ‘ya'yansa kira. Salamu alaikum, gani Baffa. Yaron ya faɗa a ladabce bayan ya durƙusa har ƙasa a gaban Baffa. Yi maza ɗakin ina ya ka kira min Zulai. To Baffa. A guje yaron ya fice daga ɗakin yana haɗa da ‘yan tsalle-tsalle. Ba a cikakken minti 3 ba sai ga sallama Zulaika a ƙofar ɗakin. Sai da ya amsa, ya yi mata umarnin shiga, sannan ta shiga cikin ɗakin. Tana sanye da wani zumbulelen hijabi kamar mai takaba. Idanun nan sun yi kozai-kozai sun kumbura, alamun ta sha kuka. A bakin ƙofar ta tsuguna. Ga ni Baffa, ta faɗi da dashashshiyar murya. Zulaika, ya kira sunanta a tausashe. Na'am Baffa. Shiru yana sake ƙare mata kallo na wasu daƙiƙu kafin ya ci gaba da cewa da safe na je har gida na samu da suru. Irin maganganun da na ji daga bakinsa a kanki, san ban ji daɗinsu ba. Amma na yi mishi uzuri, saboda ban san girman laifin da kika yi mishi ba, har idanun shi suka rufe ya farfaɗa min waɗannan maganganun. Da nauyi ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ci gaba. A taƙaice dai, ya faɗa min cewa kin raina shi. San ba kya bin umarnin shi a matsayin shi na wanda yake da niyyar aurenki. Da wannan dalilin ya sa na kira ki yanzu don in tambaye ki gaskiyar abin da ya faru. Kuma ina roƙon ki don Allah ba don ni ba, ki ji tsoron Allah ki faɗa min gaskiyar abin da ya haɗa ku. A cikin ɗabi'un Zulaika da kusan duk 'yan gidansa suka shaide ta da shi, ƙarya ba ta daga cikin halayenta. Za ta fito ta faɗi gaskiya ko da ita ce da laifi. Da haka a yanzu ma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen sanarwa da Baffa gaskiyar abin da ya faru. Bayan ta gama sanar da shi kuma ta ƙara da faɗa masa babban dalilin da ya sa ta ƙi zuwa barkan matarsa kamar yadda ya nema. Baffa, matarsa ya hana tun zamanin 'yan matancinmu da su ta tsane ni. Ban samu sauƙinta ba sai da ta yi aure. Amma jin zancen mijinta yana neman aure na babu irin baƙaƙen maganganu da munanan zagin da bata aiko min ba. Kwanaki can har aiko min ta wai muddin na kuskura na auri mijinta, ta rantse da girman Allah a daren rana za a fitar da gawata a gidanta. Inna ya shaida ce. Duk irin maganganun da take min aike Inna ya ta sani. Ban taɓa faɗa maka ba ne don kar ku ga kamar bana son auren ne. Duk da na faɗa mudan amma ya ƙi fahimta ta. Tsoro na Allah tsoro na kar in je mata barka ta lahana ni, ko kuma ta ƙulla min sharrin da zan shiga bakin duniya. Wannan shine dalilin da yasa kai tsaye na ce mishi ni ba zan je ba. Tsawon minti 2 Baffa ya kasa magana. Babu abin da yake sai jujjuya maganganun Zulaika a zuciyarsa. A karo na biyu sake sauke na nauyi ajiyar zuciya, sannan ya mata umarnin komawa cikin gida. Bayan sallar isha ya shigo ɓangaren Inaya da nufin yi mata sai da safe, tun da ranar ba ranar girkinta ba ce.
Daga yadda idanuwanta suka zirma cikin lokaci guda ya sa matsanancin tausayinta ya ƙara lulluɓe shi. Bai shiga cikin falonta da niyyar zama ba, amma lura da halin da take ciki ya sa shi ya zauna akan kujera nesa da ita kaɗan, yana yi mata nasiha kan muhimmancin yarda da ƙaddara mai kyau da kuma mara kyau a matsayinta na cikakkiyar musulma.
Shi ma ya fasa auren autar tawa ko? Ta katse shi da tambaya da raunin murya. Eh to, ba zan ce eh ba, ba kuma zan ce a'a ba. Domin har zuwa yanzu ban samu wata gamsasshiyar amsa daga gare shi ba, kamar yadda ya ce min zai min aike. Kawai dai mu ci gaba da addu'a.
Allah ya jishe mu alkhairi. Abin da ta iya faɗa kenan ta sunkuya da kanta ƙasa. Har Baffa ya fice daga falon bata iya sake ce mishi komai ba. A wannan dare, idan Baffa ya ce ya yi cikakken bacci na awa ɗaya ya yi ƙarya. Duk da yake ganin kamar abin ba zai dame shi ba, ina. Mama Lamanda da ke da girki tun tana mishi nasiha da tausasan kalamai, har dai ta gaji ta zuba sarauta Allah idanu. A ƙarshe ma juya baya ta yi ta kwanta, ta ƙyale shi yana ta tafka da warwara. Babbar damuwarsa ɗaya ce, idan mudan ya ce ya fasa auren Zulai a waɗannan kwanakin, wa za a samu kuma ya kundin balan fitowa ya ce zai aure ta? Ya sani duk maganganun da Zulai ta faɗa masa akan Yaha gaskiya ne, domin Rahina tana faɗa masa. Amma su biyun ba su ɗauki hargagin Yahan da muhimmanci ba, domin a ganin su surutu ne kawai irin na mace mai mahaukacin kishi. Sannan shi da kanshi, sai yau ya ƙara yarda da halin mudan da ake faɗa mishi na rashin haƙuri da rashin iya magana. Amma duk waɗannan abubuwan bai ɗauke su da muhimmanci ba. Babban burin shi shi da Rahina shine aurar da Zulai. Domin an yi ittifaƙi a yanzu dai duk faɗin ƙauyen Faƙo babu yarinya budurwa da take da shekarun Zulai. Sa'ananta duk suna ɗakin mazajensu da 'ya'yansu. Tun da daɗewa da a ce shi mutum ne mai yarda da camfi, da tuni ya daɗe da fantsama gurin masu magunguna yana nema Zulai taimako. Domin da yawan mutane na ganin aljani ne ya aure ta, wasu kuma na ganin nauyin jini take da shi, dole sai an nemi taimako sannan za ta samu mashinshini. Magana ta saka kanta girman kai don ta yi boko, ko kuma don Hafizu yana da gida Abuja ya sa take ɗaga samarin ƙauye kai, bai taɓa ji ba sai yau a bakin muda. Da nauyi ajiyar zuciya ya sauke a karo na barkatai, ya ɗauki ‘yar ƙaramar wayarsa mai tocila wadda ke ajiye kusa da shi, ya danna ta kawo haske, ya duba lokaci, ƙarfe 3:27 na tsakiyar dare. Hasken tocila wayar ya kunna, sannan ya miƙe tsaye ya buɗe ƙofa hannunsa riƙe da buta ya fita can tsakar gida ya ɗauro a laula. Ya sani duk wani tunani da sake-sake ba za su samar mishi da mafita ba. Don haka ya ƙarasa daren yana mai miƙa kukan shi ga mai kowa mai komai, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke cikinta. Washe gari ko da ya tashi zuciyarsa babu damuwa kamar jiya. Da asuba bayan idar da sallah ya tare ‘yan uwansa shaƙiƙai guda uku da suke uba ɗaya, ya faɗa musu da halin da ake ciki. Sun nuna alhini sosai, sannan sun daɗe suna tausasa da daɗaɗan kalamai. A ƙarshe suka rufe da addu'a Allah ya kaɗe fitina ya sa su ji alkhairi. Ko da ya shiga gida, ya leƙa matansa gaba ɗaya yadda suka tashi. Tarakarsa ya shiga ya kwanta, yana tasbihi da hailala daga kwancen da nauyin bacci ya awon gaba da shi. Ƙarfe 10:30 na safe Inaya ta shiga ɗakinsa ta tashe shi. Idanunta sun kaɗa sun yi ja. Daƙiƙu 30 ya ɓata yana kallonta kafin a hankali ce, me yake faruwa ne Rahina?
Mudan ne ya aiko a bashi kayan auren Zulai da ya kawo, wai ya fasa aurenta.
Ubangiji Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Allah ya haɗa ta da wanda ya fi shi alkhairi nesa ba kusa ba. Ya katse ta da faɗin hakan tun ma kafin ta ƙarasa faɗa masa abin da ke faruwa. A fuskarsa babu wata shahararriyar damuwa. Da bas, ta zube a gefen katifar da yake kwance ta fara matsar ƙwalla, domin Allah ya sani ba haka ta so ba. Da tausasan kalamai ya ta rarrashinta har ya samu ta shiru tana sauke ajiyar zuciya. Daga can bakin ƙofa sai ga sallama Mama Lamunda da Baba Laraba. Shi ya amsa sallamar, Inna ya kamta kasa magana. Fuskokinsa a damu suka shigo cikin ɗakin, suna ƙara jajanta Baffa wannan abin baƙin ciki da ya same su. Babu komai ai, wani baya taɓa auren matar wani. In Allah ya yarda ko da shi ko babu shi, ranar ɗaurin auren Zulai ba zai canza daga yadda aka tsaye da shi ba. Ku kwashe kayansa ku kai masa. Da yake duk kayan da mudan ya kai gida, hatta isani da yake mata na saurayi da budurwa, ba amfani da su take yi ba. Inaya take danƙa ita kuma sai ta kai ɗakin Baffa ta adana. Don haka cikin ƙanƙanin lokaci aka gama fitarwa matan da ya aiko kayayyakin shi gaba ɗaya, hatta sadakin shi sai da Baffa ya ba Mama Lamunda ta kai musu. Kasancewar kayan ɗaki da na kicin da komai Hafizu ne ya ɗauki nauyin yin su. Shi yasa ko sisi ba a taɓa a cikin kuɗin na gani ina so, kuɗin gaisuwa da kuɗin sadaki da ya bayar ba.
Kamar wutar daji. Zuwa ƙarfe 2 labarin fasa auren Zulai da Mudan ya yi yawo har ya zagaye ƙauyen Faƙo. ‘'Ya'yan Innaya da sauran ‘'yan uwansu da suke uba ɗaya haka suka cika gidan suna ta jajanta wa junansu wannan abin baƙin ciki. Amma ko da iyayensu mata suka sanar da su abin da baffan ya ce, wato za a ɗaura auren ko da mudan ko ba mudan, sai kuma suka yi tsuru-tsuru. Tsoronsa Allah, tsoronsa a aura ma Zulai tsoho ko kuma nakashashe wanda bai mata ba, ta ƙi masa biyayya saboda rashin haƙurinta. A sako ta kuma da ƙananan shekaru ta zama ƙaramar bazawara a gari a ci gaba da mata tofin alatsi ne.
Yo mudan ɗin me? Mudan ɗin banza, a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Dole ne barka? Kai ku ji min tsirfafa ta maza. Ai ku sha kuruminku kuma ku kwantar da hankalinku. Tunda kuka ji baba ya faɗi wannan magana, to akwai abin da ya taka. Ai makaho ne da ya ce ai wasan jifa, lallai ko kun san ya taka dutse. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.